Allah ce muka yi wahayi ga Annabi Musa, muka ce da shi ka kwashi bayi na Banu Isra'ila a cikin dare, ka gudu da su a matsayin 'yan gudun hijira, amma ka sani innakum muttaba'un, za a bi ku a baya. Annabi Musa ya kwashe su ya gudu, sai aka samu labari cewa ya kwashi Banu Isra'ila sun gudu daga mulkin Fir'auna. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna sai yayye kuwa aka je cikin garuruwa aka taro masa sojoji waɗanda za a je a murƙushe Banu Isra'ila. Yana cewa inna ha'ula ila shirzimatun qalilun. Yana jawabi wa sojoji ya ce da su waɗannan waɗansu runduna ne ‘yan kaɗan, wa inna la jami'un hadirun, mu kuma mun shirya tsaf yanda za mu cinye su ɗanye. Allah ya ce fa akhrajnahum, Fir'auna da mutanensa da sojoji sai muka fitar da su min jannatin wa uyun. In ka ga yanda ya gina ƙasar Masar kawai yanda Allah ya faɗa a nan, ka san da cewa ya yi aiki sosai wa ƙasar Masar. Jannat, Allah ya ce lambuna ne, wa uyun, da idan da magudanun ruwa, wa kunuz, da taskoki na dukiya, ka ce bankuna da ma'ajiyoyin kuɗi da matattara na zinari, wa makamin karim, da kuma wata ƙasaita ta girman mulki, ba abin da bai shuka ba a wurin. Allah ya ce sai muka fitar da su daga wurin. Allah ya ce da suka fita suka bi su Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce fa'atba'uhum mushriqin, sai suka bi su da asuba. Su waɗancan sun fita tun cikin dare, waɗannan kuma an gama tara mutane sai aka fita daidai lokacin asuba. Annabi Musa sun isa daidai da sassafe kenan, waɗannan kuma lokacin suna bayansu. Allah ya ce Annabi Musa sai ga ruwa a gabansa, ana shawara ya za a yi a kwashe waɗannan jama'a da ya ɗebo. Saboda Annabi Musa Allah ya turo shi a matsayin annabi kuma a matsayin human rights activist ne, saboda shi ne mai ceton mutanensa a matsayin nema musu ‘yanci. Tun da ya zo ma ya ce masa ni fa manzon Allah ne, ka yi imani, sannan kuma arsil ma'iya bani Isra'il, ka saki mun bani Isra'ila in tafi da su, wala tu'adhibhum, ka daina musu azaba. Don haka sai kwashi mutanensa, shine jagora mai alamin addini kuma shine jagora shugabansu a siyasance. Don haka sai ga ruwa a gabansu. Allah ce falamma tara aljam'ani, sai ga Fir'auna kuma a bayansu ya juya. Sai yanzu kallo ya zama ba kallon ruwa ake yi ba, ana kallon tawagan Fir'auna ne, ana ganin ikon Allah. Kuma lallai kan Fir'auna ya yi babban shiri, shine a nan wa Fir'auna dhil autad, turaku yake da su yanda ka san ake da tirken da ake ɗaure tumaki da awakai, haka yake ɗaure mutane. To irin wannan turakan ne fa yasa duk aka kwance su Annabi Musa aka gudo aka fito da su. Shi kuma yanzu ya zo da runduna ta sojoji iya ganinka hashirin, an taro mutane. Allah ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutanen Annabi Musa suka ce mun shiga uku, shikenan mu kan yau ta kare mana. Annabi Musa ya ce kalla, ya ce ina inna ma iya rabbi, ai tare da Ubangiji nake, zai shiryar da ni. Yana gama wannan faɗa ganin sai fa auhayna ilaihi, fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahar. Allah ya ce tunda ya ce ni ne, to ni kuma zan nuna ni ne. Saboda ya ce inna ma, shi yasa kana shiga bala'i kawai tuna da Allah farko kafin ka tuna da kowa. Alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillah. Yana ce ni wannan sai ga fa'ut ta'qib. Wannan in ka ji faɗin nan fa ana yi ne sai gashi yana ce inna ma iya rabbi sai hadin, sai Allah ce fa'auhaina, sai ga mala'ika ya ce masa wannan sandar taka da wannan da ita, anidrib bi asakal bahar, sai ya daka, shi ma bai san ya za a yi ba. Fanfalaka, sai Allah ya ce kawai sai ruwa ya fashe, sai ya tsage, sai aka ce ya tsage har kashi 12. Fakana kullu firqin, kowane tsago ɗaya daga cikin adadin ƙabilun Banu Isra'ila ka taudil azim, ya zama a tsakaninsa ga hanya, shi kuma yadda ka ga dutse ne, ke ƙasashen dutse ka ƙwanƙwasa ka ji ƙanƙanƙan, haka yake, ya zama kamar dutsen ƙanƙara.
Shine Allah ya faɗa a cikin suratu Taha, ya ce idrib lahum tariqan fil bahri yabasa, sai ga hanya busasshiya akan titi, kai ka ce an yi kwalta. Yace ku hau da abun hawanku da kwarankwatsanku da matanku da mazanku da yara, kowa ya shiga. Kawai shikenan Annabi Musa sai suka shiga. Ya ce inna ma iya rabbi, ai Allah baya tozarta wanda ya yi shi. Duk wanda ya yi Allah, Allah zai yi shi. Don haka kawai suka shiga, sun zo su suna daidai kusa da gaba. Allah ce wa azlafna thammal akharin, waɗancan kuma sai muka matso da su. Waɗannan suna gaba, waɗannan kuma suna matsowa. Fir'auna yana zuwa da ya gani sai ya yi ihu ya ce ina ce ka gani ruwa ya ganni, shi da kansa ruwa ma ya tsage, yau za a yi bala'i, duk abin da aka ce za a yi sai an yi. Sai ce mu shiga mu same su. Yana shiga cikin ruwan, Allah ya ce mun matso da shi, shi kuma wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in. Da Musa da mutanensa sun gama fita, shi kuma wannan sun matso sun zo tsakiya, shine azlafna thammal akhirin. Allah ya ce sai Allah ya ce wa ruwan koma yadda da kake. Ka tuna da Ubangiji, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Sai Allah ya ce wa ruwa ka koma. Kana tsammani za a samu jinkiri? Kana tsammani wata irin ambaliya ruwa zai yi? Sai ya koma kawai ya fara haɗiɗiye su. Allah ya ce mutanen Annabi Musa suna gani wa antum tanzurun akan yau Fir'auna, Fir'auna, inna Fir'auna ala fil ard, ya wata irin ɗaukakan da har ta kai Allah bai taɓa kirari akan ɗaukakar wani a duniya da ƙasaitarsa da bala'i a duniya kamar Fir'auna ba. Amma yau sai ga Fir'auna yana dulmuya a cikin ruwa. Hatta idza adrakahu al-gharq, da ya ga da gaske zai mutu, qala amantu, sai ce na yi imani yanzu kan. To zuwa ƙarshen labarin, tunda ba dogon ba isasshen lokaci, Allah ya ce wa antum tanzurun, akan idon ku aka halaka su.